Tsoratar da musulmi game da haɗarin da zai shiga idan ya karya azumi da rana tsaka, ya karya da gangan ta hanyar ya ci ko ya sha ko kuma ya yi jima'i. Jama'a, ya yi jima'i balle ya yi zina. Ya yi jima'i da matar shi a cikin watan Ramadanu ma haramun ne, balle kuma ya yi zina, balle ya istimna'i, masturbation, ya je yana shafa azzakarin shi don ya fitar da maniyi. Wannan duk haramun ne. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ibn Khuzaima ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da labari, ya ce an ɗauke shi an kewaya da shi, sai ya ga wasu mutane ga sunan an nuna mishi halin da za su kasance a ranar alkiyama. Waɗannan mutane laifin me suka yi? A waɗannan mutane suna karya azumi ne da rana tsaka. To amma ya aka yi musu? An yi musu rataya ne irin ta ragon layya. In aka yanka ragon layya, za ga bayan an feɗe shi sai a ɗaga kan yayo ƙasa, ƙafafuwan a riƙe su sama ya ɗige ko? Duk mutumin da ya karya azumi da watan azumi da gangan, manzo Allah ya ce ya ga haka za a yi musu a ranar lahira a cikin wuta. Kuma kai ba feɗe ka ba a yi ba, balle ka ce ai tun da ka mutu ma ka huta. A'a, da ranka da lafiyarka fes za a makale ka. Sai manzo Allah ya ce sai bakunansu da idanuwansu su rinka ɗigar jini. Azabar da za a yi wa masu karya azumi da gangan cikin watan Ramadana kenan. Ya ku matasa da ba ku damu da addini ba, da kuke ganin wai kwaikwayon baturan yamma ci gaba ne, matasa da rana tsaka sai a haɗa kuɗi a je a sai kaji ko rago, a je GRA ana gasa musu suna fati da watan azumi. Shi bature ɗan iska ne, bai da addini. Kai ko musulmi ne, kana da addini, me kai ka kwaikwaye shi? Duk mutumin da ya karya azumi da Ramadan, kun ji hukuncin shi. Allah ya kiyaye.